إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a ci gaba da karatun littafin Sunan Ibn Majah, wanda idan ba a manta ba wannan shine zaman mu na 55, majalisun mu na 55, wanda kuma idan ana biye muna cikin littafin da ke bayani akan sallah da kuma abubuwa wanda suka shafi sallah da kuma hukunce-hukuncenta, wanda mun yi nisa ƙwarai da gaske, kuma mun gangara akan abin da ya shafi bayani game da limanci, wanda zai zama liman wanda ya kamata ya zama shine jagora a sallah, domin girman sallah da kuma bayanin matsayinta, tunda ibada ce wadda za a bauta Allah subhanahu wataala da ita, kuma a cikin ibada ita ce abu mafi girma. To shi yasa girmanta girman yadda bayi suka ɗauke ta. Allah subhanahu wata'ala ya yi bayaninta a gurare da yawa. To dole wanda zai zama jagoranta, zai ja mutane, ya zanto yana da sifofi da kuma yanayi mafi kyau a lokacin da za a yi sallar da muka raina. A'a, yali kawai kowa shi faɗa wannan sallar da muka raina ita ce abu na farko da Allah subhanahu wata'ala zai tambaye mu. To idan ba a kyautata ta ba, sai ya zanto akwai matsala. To musulunci yana da tsari wanda yake tsari mafi kyau, idan aka bi shi sai a zauna lafiya. Kullum maganar mu kenan. Amma in aka goce, akwai matsala. Ba musulunci ba. A tsarin rayuwa, idan bature ya maka mota, a jikin motar nan zai gaya maka ka'idoji da ya kamata a ce an bi. In ma baka karanta ba, to amma bakaniki zai karanta maka, ko waɗanda suka saba da mota yau da kullum za su ce da kai, a'a, ba a yi mota kaza, iri kaza kaza ake mata. Duk tsare-tsare da hukunce-hukuncen da suka shafi wannan mota sai sun gaya maka, ba don komai ba saboda tana da doka, tana da ka'ida irin tata. To idan bature ya mota, zai faɗi ka'idoji da ya kamata ka bi. Waɗannan ka'idojin in ka bi su, sai ya zanto an tafi daidai. Amma in aka saba, to mota sai ta samu matsala ko injin ya samu matsala. In mashin ne, akwai ka'idar cisa. Duk wani abu da ɗan adam ya zo ya aikata shi, to a ilimi ne, to za ga ya zo da mai tsari irin nashi da zai zo ya bayar. Wannan tsarin da zai bayar, sai ya ga tsarin ya yi mai ya yi kyau in an bi shi. To don haka idan aka saba wannan fa, sai ga an samu matsala. Da an saba wannan, sai a samu matsala. To idan ya zanto bature da ya mota, bature ba lalle ba ne wanda ya motar nan musulmi ne, kila ba bai yadda da lahira ba, amma ilimi ne Allah ya bashi subhanahu wataala. Allah baya ruwa ya ci sai wanda ya imani da shi. Zai ba wanda ya kafirce Allah, sai ya ba wanda ya kafirce mishi dukiya sama da kowa, ya bashi kuɗi ya fi kowa, ya bashi lafiya ya fi kowa. Saboda haka Allah yake subhanahu wataala. Kai me yasa baya son ka? A'a, yana son ka, kai imani da shi, kana bauta mashi kullun su 15, ai so biyar, raka'a 17 Allah kalla, in ma baka shafa'i da wutiri da nafilfili ba. Amma ya jarabce ka ne saboda ya nuna maka duniya wani kankanin guri ne. Ko ba komai zaka yi da haka, da an ce da kai wani ya rasu, to zaka ji abin ya taba ka. Abinda zaka auna yanzu, wani duk abin da za a ci abinci sunansa abinci a duniya, ba zai ƙara ci ba har abadan abidina. Duk abin da za a sha a duniya sunansa abin sha, har abada ba zai ƙara sha ba. Duk wani abu da ake auna duniya, shi fa shi da shi har abadan abidina. Sannan mutuwarsa ba shi ke gwada cewa yana da girma a gurin Allah da saboda ya mutu yanzu a tashi alƙiyama ba. In wannan ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekararsa 1400 da wani abu yana ƙasa, har yanzu ba tashi alƙiyama ba. Da haka wane ba shi ne yake da kima da daraja dan ya mutu a ce to shi kenan a tashi alƙiyama saboda wane ya zo. A'a, akwai wanda sun fi shi, annaba dukkan sun tafi. To wannan zai gwada ma duniya ba ta da amfani. To ita duniya, ita illolinta ga su kamar haka. Mace, kana son mace, da ka zo ka sa da ita minti 15, minti 30, ka manta wannan daɗin. Kuma ba a gane daɗin ya fito ma kai da ka sa da mace da wanda bai sa da mace ba, ba a ganewa. Sai yawan saduwa da mace ba shi ke nuna yawan lafiyar ka ba fa.
Abinci, ai na ci kaza, na ci kaza, wannan kuma ya ci kwaki ko kwaɗan tuwo, ba a ganewa a fata ku. Ila ma yafi ka ƙarfi aikin da kai da ka ci kaza ba za ka iya yi ba. To ita duniya ka manta da ita. To ita ƙarshe ma kazar da ka ci, abincin da ya fi kowane daɗi shi ya fi kowane kuma wari. In lokacin da ka ji za ka sai da shi ya zaganye, ya lalace, shi kenan ya tafi, an gama da wannan babu kuma. To me a ciki? Akwai tunani da hankali da za ka yi. To ita kuma lahira babu lokacin da za ta yanke. To shi yasa sai Allah ya ce to nan ya jarabce ka, kayi haƙuri, sai ya baka can. Shi kuma wannan da an zare mai rai, shi da jin daɗi har abadan abidina. To in kai tunani za ka ga ai babu komai. Ko talauci kai na wata ɗaya, wata biyu, wata nawa kana cikin talauci, rana ɗaya da ka samu kuɗi sai ka manta da wannan fa. To kun ballanta na aljanna. To wannan kenan. Abu na biyu, ƙa'ida ta shari'a a sallah, wa ya kamata ya zama limami? In ba haka ba, da aka ce ku musulmai ne gaba ɗaya, ku bauta Allah, to kowa ya bauta Allah mana. To amma a sallah sai da aka ce a samu wanda zai zama limami, tsayayyen limami wanda zai jagoranci mutane. To akwai abubuwa guda biyu zuwa uku. Idan a sallah an ce ga wanda zai zama jagora, to a shugabanci akwai wanda ya kamata ya zama jagora. To tsarin dimokuraɗiyya ta Najeriya ita tana da tsarin ta a dokar ƙasa, akwai shi a constitution, a hankali akwai shi. To siyasa kuma sai ta juya shi, akwai shi gashi dai a tsari, amma kuma aikatance ba shi ke tafiya ba. Kowa na bai cancanta ba, in jam'iyya ta tsaye da shi ba yadda aka iya, ila sai dai in akwai dabara ta biyu a kai da shi, amma dai shi jam'iyya ta tsaye ba yadda kuka iya. To kuma in har kullum wannan matsalar za mu yi ta fama da ita, a ce waɗannan mutanen su ne za su yi zaɓe, mutanen da suke zaɓe su ne za su yi zaɓe, to fa maganar Najeriya ta zama daidai da wuri, ba za ka ce ba za ta zama daidai ba, Allah shi ba kan sani, amma dai da wuri zai wahala. Me yasa? Saboda waɗanda suke zaɓen ma ba su da natsuwa irin tasu. Wani lokacin da zai, ranar da zai zo zaɓe, har ya zo zaɓen fa yana da ra'ayi, a lokacin za a canza mai ra'ayi. Wanda zaka canza mai ra'ayi cikin minti 15, shi kike tunanin ya zama shugaban da zai ba shekara 4 ko shekara 8 cikin hankali? Ai yanayinka, abin da muka faɗa, Allah ya ji kan Bashir Tofa, littafin da ya rubuta, tunaninka kamanninka, yadda duk tunaninka ya baka kamanninka yake. To saboda haka haka ne zai faru. To ya kamata a kula da wannan. To shugabanci wa ya kamata ya zama? Duk abin da za a zo a faɗa, in ka zo kai tunani abin wata jaraba ma da ta faɗo mana shine komi na matsalar mu ya zama a waƙi, ya zama a baki. Ko me yanzu duk rigimar da ake fama da ita yanzu, misali sati 2 ko wancan satin da ya wuce, ana ta magana ne akan yara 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 da aka saka da aka kama. To yanzu yara sun wuce, yanzu wani topic din ake a wannan satin, shikenan wani satin ya zo wani topic din. A haka ba mu da tunanin kanmu, sai kowa ya ta cewa arewa. Waɗanda suke yin bayani a social media na suna cewa arewa, arewa muna da matsalolin tsaro, arewa muna da matsalolin kaza. Su ɗin nan kuma da wani malami zai magana yanzu ɗin nan ne masu matsalolin da suke faɗa, su za su zo su yi comment su zage shi kuma. Su ba a natsa ba. Kowa yanzu dama tun dai kawai sharaɗin zagin mutane da cin mutunci suna da waya, eh, to shikenan. Sharaɗin cin mutunci, ni ɗan sanda ne ko ni civil defense ne, ina da dama, eh, to yanzu ko na san ka ko ban san ka, kawai zan wulaƙanta ka ne, yanzu ni ma wata dama na samu. To ta ina za mu zama daidai? Ana maganar kullum dis koyaushe za a yi ta cewa ai wannan masifar tsaro. Idan ka ji an yi shiru, an ɗan zauna sati ɗaya, sati 2, sati 3, ana tashin hankalin wani abu, sai kuma a taso, ai wannan yanayin tsaro da ake ciki, wannan masifu da muke ciki, shikenan fa iya daga nan kuma da an gama ko shikenan kuma kowa inda taya ana cikin wani shirin taya za ta fashe ta bindiga fafau, shikenan masu shirin duk darewa za su yi, kowa zai ba ma cikin natsuwar da za mu ita natsuwa. In kana buƙatar shugabanci, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ga wanda ya kamata ya zama shugaba a sallah, a mulki ga wanda ya kamata su zama shugabanni, a zaɓe aka ce ulul hilli wal aqdi. Ulul hilli wal aqdi da turanci su ne delegate. Delegate din kuma ba su ne irin ulul hilli wal aqdi na larabci ba. Na larabci ba kai girbi ba. Limami ulul hilli wal aqdi ne saboda kusancin sa da Allah. Mai unguwa, kai banda ma mai unguwa, dagaci, hakimi, sarki, waɗannan ba su ne ulul hilli wal aqdi ba. To su ma siyasa ta zo da su ko ta tafi da su. To goban suka zo wa za su yi? Za su bi siyasar da suke zuwa. To ana cikin wannan kawai, ana cikin matsalar tsaro ana yi, sai ga wasu su kuma sunansu Lakurawa, su kuma wasu wata masifar daban. Ana wata dama masifar tsaron da ake fama da ita, ana maganar tsaro ne daga ina?
Arewa maso yamma nan kenan. To daga nan kuma Lakurawan suka to su kuma su ma ya kace yan Boko Haram za su dangale wando, amma kuma su suna maulidi, su za su yi maulidi, za su gayyaci kowa. Kuma idan suka kama mutum, su in suka kama mutum za su duba wayarka, da sun ji kiɗa sai an ma bulala, sai kuma an goge duk abin da aka ji a wayarka, za a yi maka bulala. Su kawai tafi da gidanka ce shari'ar. Idan suka zo wajen mai sana'a suka ga ba daidai ke ba, nan take za a yi mai shari'ar musulunci. To kaga yan Boko Haram a aikatance, su wa'ancan a baki ne, su wannan kawai tafi da gidanka ne. Ta ina? Ta nan ɗin suka bullo. Ana matsalar tsaro, idan matsala ta tashi ba kaga lokacin da wannan matsalolin suka faru na tsaro kaɗan kaɗan ne. Kai, bari ma ka ji abin da yake cutar da mu. Mu na sha faɗa, a arewa ba ma yadda da matsala sai ta ci mu. Kaga mun zama ɗabi'un mata, ɗabi'an mace ne. Mace ce in kaga ta yadda da matsala, to abin ta ga ba mafita, sai kuma ta miƙa wuya. To kuma wannan da dama ba za ta yi mata amfani ba. To mu a arewa in kaga mun yadda da lokacin da matsalolin suke ba a yi kai maganan ma da za a yi a zo a ce matsalar tsaro da kaza da kaza da yake faruwa, ba wanda zai yadda, ba wanda zai ji, saboda tunaninsa yake kawai wasu Fulani ne 'yan ta'adda ga su can kawai za su je su kashe mutane, shikenan iya tunaninsa abin da zai yi tunani. Ta yaya abin ya faru bai sani ba, me abin ya haifar ba shi da wannan masaniyar, ta yaya za a kawo gyara wannan ba matsalarsa ba ce, shi bai dame ba. To idan aka zo aka ce ga yadda za a yi, ga yadda za a kawo matsalar tsaro, a kawo gyara a matsalar tsaro, shi fa yanzu shi yake magana fa arewa kuma matsala, kuma shi zai challenge din wannan matsalar. Kuma shi ma an kace to kawo tunaninka kai, ta yaya kake ganin za a gyara? Idan ya ce da kai eh kawai a je a kashe su rana ɗaya, to kaga ba shi da hankali shi ma. Inda haka ne Boko Haram wani irin tanadi ne ba a mata ba, amma rana ɗaya ko wata ɗaya ko shekara ɗaya ko shekara 2. Kuma duk waɗannan 'yan ta'addan da ake yaƙa su, ana yaƙar su shekara da shekaru, to me yasa abin bai zo ƙarshe ba? A gefe guda kuma a lokacin da su 'yan ta'addan da ba su da ilimi irin kai naka, ba su da tunani irin naka, ba su da natsuwa irin taka, to kuma kai ɗin ma da kake cikin wannan natsuwa ga tunaninka, to kuma su ya tunaninsu? Sannan a gefe guda akwai waɗanda za su zo su yi lokacin da ake samun matsala, da an yi matsaloli a Katsina a shekarun baya, ba irin wannan ba ne yanzu. Sai da a jihar Katsina aka ce da saboda abin ya kai ya kawo, sai aka ce to duk wanda yake kowa ya ɗau mataki. Misali matakin da za a ɗauka da 'yan banga da 'yan sa kai da a haɗu. To a ƙarshe ka san aka ce wani ɗan sanda ne ko zai lalace to ba da yawa ba, saboda ya san gwamnati, ya san doka aikin, ko zai lalace ba da yawa ba. Idan aka ce wannan soja ne, ko zai lalace ba da yawa ba. Aka ce wannan civil defense, ko zai lalace ba da yawa ba. Amma aka sun su a jami'ai da za a ce musamman a ce 'yan sa kai ne waɗannan misali, ko kuma a ce wannan 'yan ƙato da gora ne misali, ko kuma a ce a gara ma su, amma ai ba su samu training ɗin irin wa'incan ba. To sai a ce waɗannan kuma su me sunansu, su waɗannan mutanen su ne 'yan gari, kowa ya fito. To illar da za ta faru sai kuma ta fita kowace, saboda wani a nan zai huce haushinsa, wani a nan zai amfani da wannan damar, wani a nan zai amfani da. To shi yasa ko gwamnati ce ta ce mun yadda da 'yan sa kai, to sai ta ba 'yan sa kai ka'ida: za ka yi rigima da wanda yake shine ɗan ta'adda, amma wanda ba ɗan ta'adda ba ne ba, ba ruwanka da shi. Ɗan ta'addan nan duk ta'addancin da ake a duniya haramun ne. Ɗan ta'addan iya ta'addanci sunansa haramun. To wanda ma ba ɗan ta'adda ba in yi ta'addanci, to shi ma yanzu ya zama ɗan ta'adda. Ka gani, wanda zai zo kana ci da iyalinka da ƙyar kake samun kasuwa, ka samu shago da rufin asiri, kawai sai ya zama informer, kun zauna tare, kila ka taimaka mai, shi kuma zai zo ya ba dama a ɗauke ka. To ta ina? To su kaga Lakurawa su tsarin su tafi da gidanka ne kawai. To saboda haka idan aka ce akwai shugabanci, yanzu aka ce a 'yan sanda akwai shugabanci misali, za ka ga tsarin yana tafiya daidai. Wanda ma dokar ɗan sanda ai kaga umarni ke jira, soja umarni ke jira. To aka ce kowanne jami'in tsaro, ko ɗan sa kai ne kai ko ɗan ƙato da gora ne, yana da me? Yana da ƙa'idar da zai, akwai ƙa'idar aiki, babu ruwanka da jinsi. Idan wane ya rigima to ba ruwanka da shi, shikenan. A in wane kai bai rigima da kai, ba ruwanka da shi. Wannan shi aka ce ka je, shi ake nema. In aka ce ana neman mutane, har hotunan sa ake kafewa a ce wancan ne wannan ana neman sa. To dan kaga wani dan kabilarsa, ina ruwanka da shi? Babu ruwanka da shi. To wannan sai kawo adalci, kaga an samu shugabanci. Amma a sallah akai ba sallah ba, tafiya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai dai ce in za ku tafiya a samu wa shugaba.
Kaga wannan ko? Kaga an samu shugaba a sallah, an samu shugaba a tafiya, an samu shugaba a mai a jagoranci. To akwai shugaba a gida. Duk abin da za a yi a gidanka ya zanto kana da tsari, amma adalci shi kuma shi zai tabbatar da shi. Domin in babu adalci kuma a zamantakewa aure, misali akwai wata ka'ida ta farko, in za ka je kana malami, tambayar duk da za a yi maka, kowanne shiri za ka yi, za ka ga tambayoyin da za a yi ma akan rigima aure ne. Ko kai malam nan na ji kana live kana daidaita aure akan magana aure ne, na ji kana ya ce shi bai ba, ita ta ce a ta yi, kuma an haɗa miji da mata ne, ko kai dai ka jiyo, ni dai na ji ka kuna live kana sulhunta wasu, da kuma ga wasu ƴan kore su ma sun to, wa'annan suna bayan wannan, wannan suna bayan wannan. Nace to malaman yau yana sulhu. To misali tun farko abin da malamai suka faɗa, idan zaka auri mace akwai abubuwan da ake buƙata ka kalla guda biyu. In ka kalli, akwai abubuwan da ake so ka sani game da mace guda biyu. Waɗannan abubuwan in ka san su game da mace za ku zauna lafiya. Farko za ka kalli tafin hannunta. A tafin hannun mace akwai ilimin da in ka fitar da shi shikenan, wannan ma'ana za mu iya zaman lafiya kenan. A fuskarta, in ka kalli fuskarta akwai ilimin da za ka fitar. Eh, wannan akwai macen da fuskarta za ta nuna maka tafi ƙarfinka, ba za ka iya gamsar da ita ba a babin aure. Wa yake yin wannan? Ko aure kawai yake. A tafin hannun mace akwai wanda tafi ƙarfinka. Kowa yanzu ya zo aure yake, to zai iya gamsar da ita ba zai iya gamsar da ita ba, shi dai kawai yanzu sha'awa ce ita ce. To da haka yanzu aure yake so. Idan kana buƙata, sai tun farkon neman aure ka kalli tafin hannun matar, ka kalli fuskar matar, yanayin zai bayu ma tukunna wannan tsarin namu zai zo ɗaya, ko kuma a'a oga ta ce tafi ni, za ta iya haƙura da yanayina, kuma yanayinka ɗan kasuwa ne kai, ko ma'aikacin gwamnati ne, ko gona kake zuwa, ko kaza kaza kaza, sai a kalli wannan yanayin sai a hukunci da shi. Matar za ta iya jure wannan ko ba za ta iya jure wannan ba. Akwai macen da ita kullum sai dai kana gida, akwai macen da ita kuma buƙatar ta ka fita kawai, kai kamar wata matsala ce a gurinta. Da ka fita shi kenan ta hau chatting kawai, ta ci gaba da chatting ɗinta, ta yi kallace kallacen ta, ta yi abubuwan da za ta yi. In ka dawo kuma ita kamar ka zama mata wani nauyi. To kaga yanzu wannan kowa sai ya kalli wace irin ce tashi, ta ina zai kawo me zai kawo gyara. Amma in ba haka ba akwai matsala. To sallah sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da mu ga wanda ya kamata ya zama liman. To haka a gida akwai wanda ya kamata ya zama shugaba, haka a aure akwai wanda ya kamata a abin nan a shugabanci na mulki akwai wanda ya kamata ya zama shugaba, ya cancanta, ko dai ba shi da addini. Dan dama shi tsarin dimokuraɗiyya, dan mutane ne ba su gane ba wannan abin. Allah ya sa 'yan arewa su yi hankali su gane, Allah ya sa suna da rabo su gane shi fa mulki ba shi ruwansa da wani musulmi, ba abin da ya shafe ka ko waye ya fito, kawai shi ya cancanta yana da misali akwai wani babba a ƙasar nan kuma musulmi ne a wani ɓangare, wata matsala ta faru dai yanzu baya ɓangaren, ya sauka, barin tsaya iya nan. Wanda ya gadai ba musulmi ba ne, sai aka zo aka yi ta kaza da kaza da kaza, ai gashi nan kaza. To kuma a bincike na kwakwaf, wannan da ba musulmi ba ya fi shi adalci, ya fi shi imani, ya fi shi tausayi, ya imani na nan fuskar tausayi nake nufi, ya fi shi tausayi da tsari da komai. Yanzu ya cancanta wannan kiristan za a ɗauka. To su arewa da an zo ai musulmi ne, ayya ai farko inda za a ɗauke ku kenan, to musulmi ne, to ga muslim muslim ticket ana nan ana ta bawa har yanzu ana ta yi. Saboda haka abin da dimokuraɗiyya in musulunci ce, ai ta ci karo da abubuwan musulunci da yawa. Kaga sai ya ce a tsarin dimokuraɗiyya tsari ne na ƙasa a constitution da ya ba mu dama, don haka ba ruwanmu da musulmi, kawai adalci muke so. Adali ne kai, eh, kawai kai mana adalci. Ba to in ka ce musulunci ne, to ko a jihar Kano kake kace musulunci za ka yi zalla, to mutanen da suke zaune a Sabon Gari ya za ka yi da su? Su ba musulmi ba ne ba. Ashe shugabanci ba ko musulmi ne kai, kuma misali ko da musuluncin ake fa, waɗannan arnan sai fa kai musu adalci su ma, dan arna ne ba yana nufin ka ci mutuncin su ka keta su, a'a. To haka ake buƙata, an gane? To in liman ka yarda da shi zai ja ka sallah, to ya kamata ka yarda da mutuncinsa, ya kamata ka yarda da girma. Amma mu nan kawai mutum da an zo sallah, za mu karanta yanzu ku ji wani abu mamaki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yadda yake faɗa mana, idan aka zo sallah kakai gaggawa, irin misali ko tafiya kuka yi ɗin nan ana tafiya, to a Daidaita Sahu, sai kai gaggawa ka shiga gaba, kaka yadda, kaka yadda, saboda nauyi ne, zaka ji zunubin jan sallah fa. A yau zaka ji liman kuma yana da zunubi, Limami yau baka taba jin limami an ce yana da zunubi ba, sai yau zaka ji limami yana da zunubi, amma in ya hau wata hanya. To shi yasa ka kiyaye, ka ji tsoron Allah, ka yi daidai. يقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب من أحق بالإمامة، babun da ya zo na waye cancanta ya zama liman. قال حدثنا بشر بن هلال الصواف قال حدثنا يزيد بن زريع عن خالد الحذاء عن أبي قلابة عن مالك بن الحويرث قال، daga Malik bin Huwairis, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم أنا وصاحب لي، mun je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ni da wani abokina. Falamma aradna linsirafa, lokacin da muka so za mu juya za mu tafi gida, mun gama kwanakin mu, mun kawo ziyara. Qala lana, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da mu: idza hadarati salatu, idan lokacin sallah yayi, fa azinna, ɗayan ku. Kaga nan ba a ce fal yu'azzin a'lamukum ba, kawai fa azinna aka ce, ma'ana kai da shi duk manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gamsu yayin da za ku iya kiran sallah. Amma alimanci bari ka ji me zai faru. Fa azinna, ɗaya cikin ku ya kira sallah, wa aqima, ɗaya cikin ku ya iqama, wal ya umma kuma akbarukuma. Kaga da sai ya ce ɗayan ku, amma da aka zo nan fa sai aka ce amma babban cikin ku. Aka zo magana sallah kuma kiran sallah an yadda ku kowa da iya, ma'ana tsakanin ku biyun nan. Iqama kowa zai iya, amma in an tashi limanci babban ku ya ja sallah. An gane? To. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن إسماعيل بن رجاء قال سمعت أوس ابن ضمضاء ابن ضمعج قال سمعت أبا مسعود يقول، ناجي أبو مسعود هنا cewa قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ما yake tsira da abinci Allah su ƙara tabbata gare shi ya ce: ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah, wanda zai zama limami wanda ya fi su karatun littafin Allah. Fa in kanat qira'atuhum sawa'an, in dukkanin su alarammomi ne, gwanaye ne a ɓangaren karatu, ba matsala, falya ummahum aqdamahum hijratan, to a samu waye yafi dadewa a harkar a musulunci ko a karatu. Anan haka zaka ce, kaga ba zaka ce hijira ba, tunda ba hijira ake magana ba yanzu, sai a ce shekaru ko kuma gogewa ko iya karatun. Fa in kanat al hijratu sawa, idan dadewa su ɗaya, dadewa su ɗaya, gogewa su ɗaya, falya ummahum akbaruhum sinnan, to wanda yafi shekaru. Wala yu'ammar rajulu fi ahlihi, amma kada wani ya je gidan wani ya kai mai ziyara ya jahi sallah. Wala fi sultanihi, ko ka je mulkin ofis ɗinsa ko inda yake mulki wajen sarautarsa ka zama limami, kakai haka. Me yasa aka hana kakka je ka kai mutum ziyara ka zama limami? Eh, sai da izininsa. In ya ce a to akar makalla ko ranka ya daɗe ko yalla bai, bismillah ai mana sallah, to sai ka ja sallah. An gane? Shi ya baka izini. Amma ha kawai a daidaita ka kai mai ziyara ya ja ka sallah, saboda zuciyarsa zai ji ba wani daɗi, dan kar ya ji ba daɗi ko wani abu, shi yasa aka hana. Na ɗaya kenan. Na biyu, a mulki mutum yana zaune a ofis ɗinsa, babba ne shi, kawai daga zuwa ka, amma ya ce a akar makalla ko ranka daɗe ai mana sallah, to sai ka ja sallah, shi ya baka dama. Amma in bai baka dama ba, kar ka yi, saboda kada ya ji wani abu a ransa. Wala yujlas ala takrimatihi, kada kuma a samu wani ya zauna akan kujerar wani ta mulki, ko gadansa ko kujerarsa a falo ko kujerarsa a ofis, fi baiti, a gidansa, illa bi izni, illa bi izin aw bi iznihi, illa bi iznin aw bi iznihi, sai in an ba da izini sai ka zauna. Yanzu kaga wannan hadisi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya shafi ibada, ya shafi mu'amala. Inda ya shafi ibada, in ka je za ka yi sallah, in ka kai wa mutum ziyara, aka koya ma daga yau kaji, kar ka je kai maza irin ka shige shi gaba gaba kai zaka ja sallah, ka bari shi ya baka dama. In ba haka ba shi zai ja sallah. Kar ka je wajen mulkinsa ko gidansa ka mishi haka, kaga mu'amala ta yake ko? Sai aka ce kuma kar ka zauna a gurin zamansa. Wannan abin mu'amala ce mai kyau, amma wa yake binta? Wa ya fi bin wannan ka'idar? Wannan ka'idar wa ya fi binta? A'a, wa ya fi bin wannan ka'idar? Wanda ya fi bin wannan ka'idar ba musulmi ba ne. Shi ya fi kowa bin wannan ka'idar, ko ba ka wani? Wanda ya fi kowa bin wannan ka'idar ba musulmi ba ne. Ba gane ko? Ta idan yanzu ka tafi a ka'idar bature, A ƙa'idar aikin gwamnati, idan ka ƙwanƙwasa sai an baka dama za ka shiga, illa bi iznihi. Idan ka zo, me kake dala? In ka shiga ofis ka samu oga a zaune, me kake yi? A gani tsayawa kake. Da ka zauna ka faɗi wallahi. In a ofis ne, ɗalibi ne kai, wallahi daga korar ka za yi, ma'ana daga ofis ɗin. Ai raini ne. Don haka ba za ka zauna ba, ba kwa zuwa ƙila. Shi yasa na ɗaya kenan. Kai ko ofishin sabunta wannan visa ka je, wai ai farko ma bature in zai gwada ka, abin da yake na farko, in ya kwankwasa zai zuba ma ido, yana sane za a kwankwasa, sai ya baka dama ka shigo. Idan ka shigo, tsayawa za ka yi sai in ya ce zau. In zai minti nawa kuna magana, ba za ka zauna ba sai ya baka dama. Ka kula da kyau, wannan tsarin haka yake. Sai in ya ce bismillah. Shi yasa ka kula, ko manya in saka ziyara za ka ga sun maza sun yi haka, sai sun baka dama zauna, saboda ka'ida ce ta musulunci. Amma ma waɗa buƙata, kana zuwa ɗan jummai na ya sai ka taba ka zauna kafin fa mai gurin ya zo. Ai akwai tun daga na kai foul kawai. Wato ka gane shi mulki sifa ce mai girma ta Allah subhanahu wataala. Wani abokina ne, eh abokina ne, yanzu kamsila ne, to yanzu office ɗinsa na je. Da na je office ɗinsa, zo da zan girmama shi, zan tsaya sai ya fito, sai ya zo. In ba haka ba sai ku zauna a waje ne ko ku zauna wani guri. Da ya zo, bismillah, zauna mana. Ka kula da kyau, in kana zuwa office ɗin manya haka za ka gani. To ka gani, asali dokar waye? Dokar gwamnati ce, ba asali ba dokar musulunci ne, amma wanda suka faɗa ba, kai kana zuwa ka raina mutum kawai. Ta wasu suna cewa malaman islam menene, malaman boko su tunda ba bindiga suke ba da umarni ba, kana zuwa sai ka raina headmaster ko ka raina principal. Suna da girma. Duk wanda yake babban ka ne, babban ka ne, yana da girma. Shi to bismillah, zauna, sai ka zauna. Amma kana kankwasa ka garkamo ƙofa ka a to daga nan ka tashi daga aiki. An gane? To kaji babu ma yajibu alal imami. To kaji wai me ya zama wajibi akan liman. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا سعيد بن سليمان قال حدثنا عبد الحميد بن سليمان أكو فليه قال حدثنا أبو حازم قال كان سهل بن سعد الساعدي يقدم فتيان قومه. كجف دان الله, wannan hadisin ku tsaya a hankali ku natse shi. Kaga dai wannan waye shi? Sahabi ne, amma in aka zo sallah matasan yaran su matasa sai ya ce da wani, kai shiga kai mana sallah. Yusalluna bihim, sai su sallah tare. Faqila lahu, sai aka ce da shi, tafa'alu walaka min al-qidami malaka, da girman ka kana matsayin sahabi, ga girman da kake da shi, ka daɗe a matsayin ka na sahabi, su ba ma sahabbai ba ne, kuma a ce kayi haka, ma'ana ka ba su umarni sun yi. Qala inni sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, ya ce eh, ai akwai dalili na, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-imamu daminun, shi liman mai kiyayewa ne. Nan damini ba na wancan zamana ta harkar wancan ba. Liman mai kiyayewa ne da ka'idoji, abin kiyayewa ne kuma abin tambaya ne, kuma shi nauyi ne, abin ɗorawa nauyi ne. Zamini kenan, mai kiyayewa ne, abin ɗorawa nauyi ne, mai kula ne shi. Fa in ahsana, idan ya kyautata, falahu min al-ajri wa lahum, ya'ani min thawabi. In yayi daidai, yayi sallah yadda ya kamata, daga liman aka fara samu, to shi da su suna da lada. Wa in asa'a, ai bi ma'ana naqasa, idan a sallar liman ya samu matsaloli da yawa, ma'ana ba fa aka kabale ko ba da ba, a'a, tun daga sallar ma shi liman din ba daidai yake ba, ya'ani fa alaihi, to fa alaihi wizrahu, nauyin wannan zunubin. Kaga inda liman ya zama, ka taba jin ina ka ce liman yana zunubi? Ka ji ko? Fa alaihi wizra, fa alaihi ai bi ma'ana wizra, wizrahu, nauyin abin yana kansa, wala alaihim, su ba su da laifi. To dan Allah, me a cikin limancin haƙi rigima a kansa? Kaga an ce in kai daidai kana da lada, suna da lada, amma an kai kuskure to kai kake da zunubi, su kuma suna da lada, ba su da zunubi. Zo, zo nan, zo nan, zauna nan. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا وكيع عن أم غراب عن امرأة يقال لها عقيلة، وانا حديث ضعيف الذي نحن على سرده، عن سلمة بنت الحر أكت خرشة قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول يأتي على الناس زمان، وانا زمني زي زو متاني، يقومون ساعة. كجفا ko da dai hadisin bai inganta ba, akwai shi ma a cikin Sunan Abi Dawud da wani lafazin, amma ma'anarsa kaji bai take. Amma wannan hadisin sai mu ce yanzu zamanin bai zo ba, ko Wani ɓangaren ya zo, wani ɓangaren bai zo ba. Ya ati alan nasi zamanin, nan gaba wani lokaci zai zo mutane, ya qumuna sa'atan, za su tsaya awa guda, la yajiduna imaman yusalli bihim, ba za su samu limamin da zai masalla ba. Me yasa? Kowa yana jin tsoro a ce wani kai, a'a ni ba zan ba, wani a'a. Ma'ana suna ta tuttura wa junan su limancin har ai awa ɗaya ba a samu wannan ba, saboda me? Kowa yana jin tsoro. Amma yanzu fito kai wani shi mana sallah kawai, saboda tsabar raina liman. Kullun liman shi ke jan ku sallah, minti 2 ko 3 ya ƙara yau, shi ba mutum ba ne, shi ƙarfe ne. Amma da a wani shi kai mana sallah, saboda ba kima ba daraja. Ka isa ka je ofis wanda kai mai shikenan, ba shi liman ba shi da wata daraja, ba shi da, saboda ba wani abu, ba kima, ba mutunci. Sallar nawa aka yi kai a masallacin baka nan? Ka san waye ja sallar? Ka san ya aka yi? قال حدثنا محرز بن سلمة العدني قال حدثنا ابن أبي حازم عن عبد الرحمن بن هرملة عن أبي علي الحمداني أنه خرج في سفينة فيها عقبة بن عامر الجهني. Suka yi tafiya, a tafiyar su suka hau jirgin ruwa, a cikin tafiyar akwai Uqba ibn Amir al-Juhani, shi sahabi ne. Fahanat salatun min salawati, sai lokacin wata sallah cikin salloli yayi, fa amarnahu, kaga fa sahabi ne fa, muka umarce shi an ya ummana, ya ja musalla mana. Wa qulna lahu, muka ce innaka ahaqquna bi zalika, kai ka fi mu cancanta saboda kai sahabi ne. Anta sahibu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kai sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Fa aba, sai ya ce a'a. Fa qala inni sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man amman nasa, wanda ya jagoranci mutane sallah, fa asaba, sai daidai, fa salatu lahu wa lahu, ladan sallar suna da lada, yana da lada shi liman din. Wa man kasa, kun ji ko shine ma'ana fasar da zuwa man asa'a, wanda ya tauye sallar bai yi ta yadda ya kamata ba, min dalika shay'an daga ciki, fa alaihi wala alaihi, to zunubin yana kan liman din su kuma sai Allah ya tambaye shi kan wannan, su kun babu. To me ne magana rigimar limanci? Babu man amma qauman falyukaffif, babun da ya zo to idan za a yi sallah ba a san gaggawa, caccaken kuciya. Liman in zai sallah ana buƙatar in kai ruku'i aƙalla kai subhana rabbiyal azim sau bakwai, dan wa? Dan mamusi biyar, ko ka iso biyar, mamu su so nawa? So uku. Amma in kai liman kai maza ka dago, to fa wani ba wanda ya tasbihi. Haka in kai sujada subhana rabbiyal a'la ya kamata kai so bakwai. In kai su bakwai ile ba damu mamu dama su biyar. In kai su biyar zai ba su dama su uku. Amma kai in kai su uku wani ma ba lalle ba ne su ɗaya. To ba a so a yi sallah gaggawa gaggawa, ba kuma a so a ja sallah can. Amma wannan jan sallar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba fa irin ta muke ba mu. Sallar da akalla za a iya minti 20 a ciki fa ita ake magana fa, dan kawai ne ya ɗauka wannan hadisin. Mu ta mu gaba ɗaya sallolin minti biyar biyar ne gaba ɗayan su, ba ta minti 10, ba ta minti 10. Za ka iya ɓata lokaci a chatin, za ka iya ɓata lokaci a, amma dai sallah dai ita da za ta baka aljanna ba ta isa ba wallahi. Ai mata minti 10 an daina sallah, daga nan kuma an kuma yi da kai da gulma da kai, shikenan matsayinka kuma a wulaƙanta ka. Cewa kai a saba Allah, a'a, amma duk saban Allah duniya zaka iya wa dai kada yi, amma sallah ce kai ita ce aboki gaba kai, ita ce in aka fito kuma sai a zauna a ta yi gulma, a ta shira kuma shikenan. Sallar da ka je ka yi ta a cikin masifa kuma ka cinye ladan kafin dare, sai an yi mutuwa hankalinka ya tashi. A'a, me yasa ba ka gyara ba? To kowa yana da dama, ko Allah ya ce waye kowa bala me ina kana bihi basira. Eh, kowane mutum a karan kansa ai mai hankali ne, kana da tunani mana. Eh, a'a, bai yau ita nake so in ja. Balil insani ala nafsihi basira, ai dan adam a karan kansa mai hankali ne, kai baka san ya dace ba. Balil insani ala nafsihi, nagode, basira. Dan adam a karan kansa ai mai tunani ne da hankali, kai ai ka san ya dace. Amma sallah ana zuwa, kai wannan limami, wannan limami, kai wannan limami, amma shira duniya ba wannan shira, kai wannan shira ta bata mana lokaci. A wannan ai ba duniya ake, ba lahira ake nema ba. Shi yasa ba shi shedan da kake ganin sa mugu ne, duk wata hanya da zai halakar da kai ya tsora ka, kai ne baka gani ba. Ka je kai tunani ka za ka gaba ɗaya halaka kai, kai ne kawai kake tunanin daidai kake, wallahi ba daidai kake ba. To a sauƙaƙa. قال حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير قال حدثنا أبي قال حدثنا إسماعيل عن قيس عن أبي مسعود قال أتى النبي صلى الله عليه وسلم رجل، wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, فقال يا رسول الله، ya ce ya ma'aikin Allah, inni la ata'akkaru fi salatil gadati, ya ce to ni fa sallah asuba na daina zuwa sallah asuba, ya ma'aikin Allah, ina fashi, ina jinkiri, na daina zuwa, Min ajali fulanin, saboda dalilin wani, ba dan kowa ba saboda wani. Lima yuqilu bina fiha, saboda yadda yake tsawaitawa in ana sallah. Qala fama ra'aitu rasulullahi, kaga ya ce fama ra'aitu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qattun, kaga sai ta zanto istigraqiya kenan. Tun da nike ni dai, tun a zamanin baya ban taba ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi fada da yayi wa'azi irin wannan ranar ba, shi a karan kansa haka ya faɗa. Fi mau'izatin ashadda ghadaban, a cikin wa'azin da ya fushi yau ma irin wannan ranar ba. Ya ayyuhan nasu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ku mutane, inna minkum munafirina, cikin ku fa akwai masu kora mutane. Fa ayyukum man ma salla bin nas, duk wanda zai salla da mutane, falyujiz, ya takaita mana. Fa inna fihim ad-da'ifa, a cikin su akwai raunana, wal kabira, akwai manya, wadal haja, akwai mai buƙata. To wannan fa ba irin sallar mu ta yau ake nufi ba, ba irin wannan sallar da za a tayar mutum zai to daga makabarta ya je a ce can ne makabarta, zai je kama ruwa ya alwala ya zo ya samu araka da ita ba ake magana ba. Kai makabarta ka je ka dawo, ha sai dai sai kuma ta goban Allah kai mu. قال حدثنا أحمد بن عبدة وحميد بن مسعدة قال حدثنا حماد بن زيد قال أنبانا عبد العزيز بن صهيب عن أنس بن مالك قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يوجز ويتم الصلاة. من ذا الله صلى الله عليه وسلم تقيت صلى أما كمينا تك صلى. قال حدثنا محمد بن رمح قال أنبأنا الليث بن سعد عن أبي الزبير عن جابر قال صلى معاذ بن جبل الأنصاري، سيدنا معاذ بن جبل ياي صلى بأصحابه da sahabbansa salatul isha'i, sallar isha. Dama wannan hadisin kowa ana makarantar ya san shi ai. Fa dawwala alaihim, da aka zo sallah sai ya tsawaita. A wani gurin cewa kai suratul baqara fa izu 5. Kaga irin sallar ba fa irin kai kaka ɗauka dan kaka zo ka ce to wani ko haka yake, a'a bai wani wa yake magana sallar sa, irin sallar da ake magana. Fa dawwala alaihim, sai ya tsawaita. Fansarafa, to ka san ko a tahajjudi yanzu a raka ɗaya ba a taɓa yin izu 5 ba, ba a taɓa yi ba. Kai iya nisan sa ne a sani na a tahajjudi a izu 1 a raka'a ɗaya dai, in ma akwai inda ake. Ka gani? Fansarafa, mutumin nan shi kuma aikinsa sana'arsa aikin gona yake, ya je ya gaji ya sha wahala. Shi kuma sai na ma'az Alaramma ne, da ya hau tilawa ya ce a'a wannan kai baka san wahala da ya sha ba, kawai ya sallama ta ya je sallarsa. To da ya sallarsa sai na ma'az ya ce munafiki ne, da aka ga aka ce ya ce awo shine ya sallame. To shi kuma ya ce to ai gaba da gaban ta kai ma akwai na sama da kai. Sai ya je wajen maki sallarsa, sai ya zato aka yi faɗa sai da ma'az. Saboda me? Saboda a tausaya al'umma. To a sallah ma fa manzo Allah ya daka ya da ma'aiki sallallahu zai dawo duniya ya ga shugabannin Najeriya, ban san wace irin tsawa zai musu ba. Sallah fa aka yi ma'aiki daga matsawa saboda an shiga haƙƙin wani, an takura mai. Amma yanzu wani dan sanda ne kawai ba wani abu ba, shi kawai ko wani dan jakwala ko shi kawai ya ci mutuncinka, sai ka ce wata uwa ce shi. Mutumin da a wata ma ya kasa 40,000 din ma da aka yi ma kwalelanka ta ki tabbatuwa kai. Falamma balaga zalika rajul fa ukbira mu'azu anhu, sai aka ba sayyidina mu'azu. Fa qala, sai ce innahu munafiqun, ya ce munafiki ne. Falamma balaga zalika rajul, da labari je wajen wannan mutumin ya ce to ai shi ma akwai nasaba da shi. Da kala ala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai shiga wajen ma'aiki. Fa akbarahu ma qala lahu mu'az, ya ce ma'aikin Allah ga abin da ya faru, kaji kaji kaji, kuma ga abin da sayyidina mu'azu ya ce. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ma'aiki ya ce aturidu an takuna fattanan ya mu'az? Mu'azu fitinanne dama kake so ka zama? Haka kake so ka zama fitinanne? Dan Allah sai na mu'azu me yayi? Ba bauta Allah yayi ba? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ya zo duniya ba ne dan ya gaya mana bauta Allah? To me laifin mu'azu? Saboda ai ko zaka bauta Allah kaka shiga haƙƙin wani. Dan adam da kake gani sai da Allah ya gama girmama shi. To haka kawai wani bawa ka sai shi kuma zai wulaƙanta ka bayan kai Allah ya girmama ka. Sallah fa saboda kai yanzu, saboda wannan talakan fa aka daka sai na mu'azu tsawa. Yanzu wani kawai limanci zai ce oh haka zai, to na daina limanci. Kasan kowa zuciya yanzu, kowa zuciya, to na daina. Saboda in talauci yawa to zuciya kowa tana nan. Shi yasa ka lallaba kowa zauna lafiya, sai kowa ya ta masifa. In ba haka ba sai na mazu ko in bai ci ba shi sallah da sai ya ci ma'aikin Allah sallah fa ne. Shi da ya je aikin sa awa nawa ya a gonar, amma kaga ba a tuhumai ba saboda a girmama shi. Aka ce da wanda ya sallah kai fitinanne, fitinanne kake so ka zama? Ka gani? Idza sallai da wani ne kai haka sai shedan da masu zuga su zo su ce ai da na ga ma wani fa ba san kai kewa, kawai dai kana mai biyayya ne. Kaga a gaban mutane ma haka kai kuma sai ka hau i wallahi. To kai waye? Mani ne baka yi kan ana zan ranka ka zama abin to baka san wanda zai ma wanka ba, ko ya saka alkafani abin ne ka shikenan. Sati guda an kaga ana jima mutuwa ka sati a Najeriya, ai ba zai wahala ai sati guda ana an fa wuce da kai.
To kai ɗin da kake cewa kai ɗin kar ka taɓa yadda shi ɗin ya zuga ka kan girman kai. Duk kowaye ga yamun gaskiya, sunanta gaskiya ga yamun, ba shi kenan ba ne? Aha, to wannan shi idza sallaita bin nas, in zaka yi mutane sallah, fa qara bi wa shamsi wa duhaha, ko sabbih isma rabbikal a'la, ko wal layli idha yaghsha, ko iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. To su za ka karanta. To me yasa limaman ba sa karanta waɗannan surorin? Saboda kowa yana jin tsoro. Su mutane ba su da kawaici. In ka zo karanta sabbi kana kuskure, sai kowa kowa alaramman sabbi ne, fa fa fa, sai ka ji an ta so ka gaba. Don ka tashi ka ebo inda ba wanda ya sani, ba sai a zauna lafiya ba. Saboda ka kula da kyau, idan yanzu zaka ɗebo wani gurin kai kuskure, waye zai gyara ma? Sai alaramma. Amma yanda ka fara wa shamsu, zai ce, sai wani ya ce ta lalle wani shamsu fa ya bata. Kaga jahili shi ma yanzu zai ma magana, shi biya manta Qur'ani, shi ba a mai gwaninta kwata kwata, shi ba ruwansa da wannan. To shi yasa da ka kamo wa shamsu, ko yanzu nan za a yi rubdugu, za ka ko alaramman wa shamsu, da ka kamo alam nashara ko wadduha, kowa alaramman wadduha ne, kowa ya iya, da wanda yake daidai da wanda ba daidai yake ba, ba za su ta saka gaba, sai dai Allah ya ƙwace ka. An fahimta? قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا إسماعيل ابن علية عن محمد بن إسحاق عن سعيد بن أبي هند عن مطرف ابن عبد الله بن شكير عن قال سمعت عثمان بن أبي العاص يقول كان آخر ما أهدى إلي النبي صلى الله عليه وسلم، كرشان أبن من الله صلى الله عليه وسلم ya gaya muni na gaskiya, hina amarani ala Ta'if, lokacin da ya bani shugabanci a Ta'ifa, yace ni ne shugaba, in zama shugaba a Ta'ifa. Qala li, yace ya Uthman, Usman, tajawaz fi salati, ka takaita a sallah, wa qaddirin nasa, ka gwargwada mutane, ka dora mutane akan saiti, bi adafihim, ka dora su akan rauna na cikin su. Idan zaka ja sallah, to auna mu 100 ne misali, to suwaye suka fi yawa rauna nan ciki? To kai hukuncin sallar da rauna na cikin tsofaffi ne, sai ka hukunci da rauna nan. An gane? Ba za ka ja sallar ka rinjaye da ta ɓangaren dakakku masu ƙarfi ba, saboda aka kuma masu rauni, sai ka ja ɓangaren masu rauni. An gane? Fa inna fihim al-kabira, a cikin su akwai babba, wasagira akwai yara, wasaqima akwai mara lafiya, wal ba'ida akwai wanda yake da nisa, wa zalhaja akwai wanda buƙata yake da ita. Qala haddathana Ali ibn Isma'il قال حدثنا علي بن إسماعيل قال حدثنا عمرو بن علي قال حدثنا يحيى قال حدثنا شعبة قال حدثنا عمرو بن مرة عن سعيد بن مسيب قال حدث عثمان بن أبي العاص أن آخر ما قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أممت قوما فأكف بهم، إن ذاك جامتاني صلى كتقيتا. Babul imami yukaffifu salata idza hadatha amrun, babun da yazo idan liman ya ɗau Allahu akbar aka fara sallah, ka ɗau saiti kana tilawa kana tilawa, to sai wani al'amari ya faru, to takaita. Misali kana jan sallah, akwai mata a ciki, sai ka ji yara suna kuka, to sai ka takaita, saboda mace kukan yaron zai mata tashwishi, kuma zai sa mata tausayi, kuma zai ɗauke mata hankali, zai abu, sai ka takaita. Na'am. Eh, na ji ban tsaya ba ni a nan masallacin, na ji harbin bindiga, ban tsaya ba. A nan gurin da kake gani an yi harbin bindiga, ban tsaya ba wallahi. Na ci gaba ne wallahi. Na Ba ji ba.
Ba kai bane. In ba kai bane, wani ne.
Eh.
Shi zai dan
A nan masallacin lokacin wannan wandunan ba wa'annan tagogin bane ba. A nan muke jan sallah, aka zo yan fashi suka zo shagon cidi da watan azumi, aka yi ta harba bindiga. To sai muka zama gida uku. Kaso na farko dama ni nake jan sallah, da nake jan sallah ban sallame ba, na ci gaba. Akwai waɗanda suka daka kamar su Dr. Manga, lokacin ma bai zama dakta ba, dab da zai zama dakta, ba ma yanzu da yake prof. Su sai suka daka min tsawa, yana ma girgiza in sallame, kuma shi ya tafi gidanmu, ya tafi can ya ɓoye, kuma shi fa ya sallama tashi, to ni ma yanzu in sallama ta. Saboda haka su sun sallame dama, su tuni sun sallama ta su, da kuma suka sallama sallar, kowa ya kama gabansa cikin su. Ka kaso na ɗaya mu muna sallah, kaso na biyu sun sallame ko, to kaso na uku da suka sallame su ba su tafi ba, su tsaya suke kallo. Kamar aikin kaga shi aikin da ya taho daga can sai ya ce nan fa suka yo, kuma su yo nan da bindiga, shi ya biyo yana ba mu labari, he ya zo kukulle mu wannan tagogin. Ba zan tawanta ba, lokacin tagogin ƙarfe ne, ya kukulle su, ya kukulle, ya ce nan fa suka biyo saboda harsashi. To harsashi zai ba zai ba wannan ba. Kaga ba haka bane ba. Na faɗa muku harbin bindiga ni bai sa ni na ɓata sallah ba, amma ce fa ne Eh, da muka samu matsala ko ba na faɗa ba me ban ji ba. Ba magana shahada bace ba, kawai natsuwa. In kana karatu ya danganta da natsuwar da kai. In Allah ya baka natsuwa shikenan, an gane? Amma ina sallah da na tuno ya aka yi, na sai kayan miya, na sai nama, na sai kaza, na sai kaza, amma ban gan shi ba. Yamma ta yi, aka zo aka ɗaukar, na tafi tafsiri, na yi tafsiri, na dawo, aka na ga abubuwan da ya kamata a aje min ba a kawo komai ba. An kawo abinci la ya kadi si guhu irin la yasmin wala yughni ɗin haka, an aje min shi a gaba. Nace ina kaza? Aka ce a'a, wa inna ma nu'dil ladhi udina. Iya ce fa nan kai shi ya aka yi dace ban kawo kaza, aka ce ba kawo ba. Ban duk abubuwan da zan kawo ni a gurina na kawo, ashe sauri nake yi in tafi tafsiri na aje su. Ban kawo kaza, aka ce ba kawo ba, ba abin da ka kawo. Sai haka Allah ya tashi, ina cikin wannan, Allah ji kan Malam Ali, sai ya zo ya kira sallah. Da ya zo ya kira sallah, yana kiran sallah na fito sallah. To kuma dama lokacin izu 30 muke yi nan, kuma a zo 10 ƙarshe a izu 30 ko din cikin zai sallah. Ina cikin suratul anbiya'i, waqtar bal wa'dul haqq fa idha hi shakisatun absar ladin. Kuma ƙarshe raba bi zan in raka'a, ban ta wanta ba. Ina daidai nan gurin, Allah ya ji kan Ibrahim, kaga shi na nan gurin. Sai to a raka'ar abin da ya kamata dai da farko, raka'a ta biyun ƙarshe ce wata daga ita sai ta ƙarshe sai ai sallama. Zan zauna, to sai na zauna. Kaga tun daga nan aka samu matsala, saboda ina cikin wannan shaki satun abu saru din ma nawaye, sai na tuno ai kayan nan a wajen wane mai kayan miya na aje su. Wallahi mala, kai sallah ba ƙaramin ibada bace ba. Wallahi ina ciki na tuno a gurin sana. To daga nan sai na rude kuma sai na tuna me ma muke, sai na manta a ina nake, kawai sai na ruku'i. Sai aka bi ni, tunda su mutane ba ruwansu, ko ma Allah ramma ne kai ka gane ruku'i zaka ce ganin dama na ne, tunda bai fi shafi ɗaya ba zaka ce zan karasa. Ai ma'ana ba wanda zai musu tasbihi, saboda ba wanda zai ce ai baka kai ka'ida kaza ba, saboda Qur'ani ne kana da baka tsaya. To da na je kuskuren sai na zauna zaman tahiya a raka'ar da ba ita zan ba, kuma sai aka yi min tasbihi. Sai kaga me ya kamata in yi? Wanda ya zama tahiya me zai? Sai na ce sami Allahu liman hamida. Sai wallahi sai dan bire ce kai ya haka? Sai Malam Ali ce ba fa mu cika ba, kowa fa ba wanda ya mun tasbihi ba, kowa ma ke yi. Saboda a sallah haka ni kawai nace sami Allahu liman hamida, ni kai me mawdu'in ta ne, bagiran ta ne, sami Allahu liman hamida a zaman tahiya bar kai subhanallah. To kaga wannan fa na tuno wannan sai in ce to ana cikin wannan matsar, ai mutane ma ka bar su ka bi su a hankali, Allah ba zauna a dai zauna lafiya. Wallahi kaga bindiga bata sa ne komai ba. Eh, amma kaga in Allah ya taimaka kai noman sosai, ka kawo min zakka, sai a fi samun nutsuwa yadda ya kamata, inda kai ka sa maka tsaya maka magana ba haka ba ne ba. قال حدثنا نصر بن علي الجهضمي قال حدثنا عبد الأعلى قال حدثنا سعيد عن قتادة عن أنس بن مالك قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إني لأدخل في الصلاة. من ذا الله صلى الله عليه وسلم ina shiga sallah, wa inni uridu idalataha, ina son tsawaita, fa asma'u buka as-sabi, sai in ji kukan yaro, fa atajawwazu fi salati, sai in takaita sallata, mimma a'lamu li wujudi li wajadi ummihi bi bukaihi, saboda yadda na san mahaifiyar yaro tana damuwa da kukan yaro. قال حدثنا إسماعيل ابن أبي كريمة الحراني قال حدثنا محمد بن سلمة عن محمد بن عبد الله بن أصالة بن ألاثة عن هشام بن حسان عن الحسن عن عثمان بن أبي العاص قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إني لأسمع بكاء الصبي، ina jin kukan yaro, fa atajawwazu fi salati, sai in takaita sallah. قال حدثنا عبد الرحمن بن إبراهيم قال حدثنا عمر بن عبد الواحد وبشر بن بكر عن الأوزاعي عن يحيى بن أبي كثير عن عبد الله بن أبي قتادة عن أبيه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إني لأقوم في صلاتي وأنا أريد أن أطول فيها. من ذا الله صلى الله عليه وسلم نكن تاد صلى أكن سيد صلى نكن سو طويتا، فأسمع بكاء الصبي، sai in ji kukan yaro, fa atajawwaza karahiyata an yashukka ala ummihi, sai in takaita dan kan takura mahaifiyarsa. Babu iqamati sufufi, babin da ya zo a daidaita sahu in za a yi sallah. قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا وكيع قال حدثنا الأعمش عن المسيب بن رافع عن تميم بن طرفة عن جابر بن سمرة السوائي قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ألا تصفن، ba za ku riƙa daidaita sahu ba, ku tsaya daidai, kama tasufful mala'ikatu inda rabbiha, kamar yadda mala'iku suke daidaita sahu wajen ubangijinsu. Qala qulna fa kaifa tasufful mala'ikatu, sai muka ce mala'iku suke tsayawa inda rabbiha, wajen ubangijinsu.
Qala yutimmuna sufuf al-awwal wa yatarasawna fi safi. Ku cika sahun farko, ku daidaita kafafuwan ku su daidai, ku ci abin nan kafadun ku su daidai. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى بن سعيد عن شعبة وهو السند قال حدثنا نصر بن علي قال حدثنا أبي وبشر بن عمر قال حدثنا شعبة عن قتادة عن أنس بن مالك قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سووا صفوفكم فإن تسوية الصفوف من تمام الصلاة. Ku daidaita sahunku domin daidaita sahu yana daga cikin cikar sallah. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة قال حدثنا سماك بن حرب أنه سمع النعمان بن بشير يقول: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسوي الصف. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in illi mai yazo zai sallah, ba kawai zaka zo ka ja sallah ba ne, sai ka daidaita, ka kula kowa ya zama daidai, sai ka to yana daidaita sahu hatta ya ja'alahu mislar rumhi aw alqidahi, sai ya ga kamar ya zama kibau, kibiyoyi ko mashi yadda suke a jere a cikin kwari, haka zai tsaya ya daidaita mu. Qala fara'a sadara rajulin na'in nati'an, sai ya ga ƙirjin wani mutum ya karkace ya fito. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yake ce: sawu sufufakum aw la yukalifanna Allah Allahu baina wujuhikum. Ku daidaita sahunku ko kuma Allah ya sassaba fuskokinku, abin nufi zukatanku, ma'ana ku ta fishi, ku ta fishi da juna, wannan ya haushin wannan, wannan ya haushin wannan, ku ta hucewa akan juna. قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا إسماعيل بن عياش قال حدثنا عثمان بن عروة قال حدثنا هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله وملائكته يصلون على الذين يصلون الصفوف. Allah da mala'iku suna yin, mala'iku na neman gafara, Allah yana yin rahama ga waɗanda suke daidaita sahu na farko. Wa man sadda furjatan rafa'ahu Allah biya darajatan, wanda ya toshe wata kafa Allah zai daga darajarsa da ita. Babu fadali safil muqaddami, baban da ya zo falalin sahun gaba. Qala haddathana Abubakar ibn Abi Shayba qala haddathana Yazid bin Harun qala anbana Hisham ad-Dastawai an Yahya bin Abi Kathir an Muhammad bin Ibrahim an Khalid bin Ma'dan عن عرباض بن سارية أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يستغفر للسف المقدم ثلاثا وللثاني مرة. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi addu'a sahun farko, Allah ya musu rama, Allah ya musu rama, Allah ya musu rama sau uku. Sahu kuma na biyu to yana musu addu'a sau biyu. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى بن سعيد ومحمد بن جعفر قال بري بري قال حدثنا شعبة قال سمعت طلحة بن مصرف يقول: سمعت عبد الرحمن بن أوسجة، يا عبد الرحمن بن أوسجة يقول لنا: سمعت البراء بن عازب يقول: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، مسلسل بسمعت بي يقول مسلسل قل ما على وصف أتى: إن الله وملائكته يصلون على الصف الأول. قال حدثنا أبو ثور إبراهيم بن خالد قال حدثنا أبو قطن قال حدثنا شعبة عن قتادة عن كلاش عن أبي رافع عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لو تعلمون ما في الصف الأول لكان القرعة. Da kun san ladan da ake samu a sahun farko da ƙuri'a za a riƙa yi. In aka ce ƙuri'a, abin da yake da muhimmanci da zaka san yadda yake da girma har mutane su yi ca a kai, kamar fitowa takarar ciyaman ɗin ƙaramar hukumar wani. قال حدثنا محمد بن مصفى الحمصي قال حدثنا أنس بن إياد قال حدثنا محمد بن عمرو بن علقمة عن إبراهيم بن عبد الرحمن بن عوف عن أبيه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله وملائكته يصلون على الصف الأول. Babu sufufin nisa'i, babu da ya zo na sahun mata, amma in ana yin sallah tare.